Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Zahra kashi na 8, wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Juyowa ya ganta a tsaye inda ya bar ta, ajiyar zuciya ya saki, sannan ya ce an shi, me isa bata motsa ba? Dawowa ya ce, ba za ki shiga gida ba ne? Ko so kike ki yi zazzaɓi ke ma? Please ki zo ki shiga. Bana son ki yi zargi na idan wani abu ya same ki. Zaira dai murmushi ta yi ta ce, ko ma me ya faru? Ai laifinka ne yaya Musti, kar ka manta. Daga nan kuwa ta wuce ta bar shi a nan tsaye yana ta tunanin maganarta. Me take nufi da wannan maganar tata? Wajejen ƙarfe 11 na dare tana kwance a kan gado cikin bargo tana ta kyarmar sanyi. Jikinta ya yi zafi kamar wuta. Fadila wacce take a rikice ta ce, zai kin san dai cewa laifinki ne ko? Mai zai sa ki shiga cikin ruwan sama bayan kin san cewar baba ya yi warning ɗinki? Wato ba kya ji ko? Duk lokacin da kika shiga ruwa sai kin yi jinya. To wai tsaya ma in tambaye ki, me kika je yi a cikin ruwan? Miƙewa ta ce, gaskiya zan je in faɗa momi ya kamata a tafi da ke asibiti. Na gode Allah, na gode my sweetheart da kika damu. Muryar Zaira kasa-kasa ta ce, I'm sorry dai, kar ki gaya momi, zan samu sauƙi. Fadila dai bata saurare ta ba ta wuce ta fita. Ai kuwa ba da jimawa ba sai ga ta ta dawo da momi har da daɗi. Ganin yanayin jikin nan ne ba su wani ɓata lokaci ba, aka tarkata ta aka sa ta a mota. Sanin cewar Mustapha yana fama da nashi zazzaɓin ne ya sa suka tafi asibitin ba tare da an neme shi ba. A can National Hospital kuwa sosai Zaira take jin ji, domin kuwa duk lokacin da ruwan sama ya buge ta sai ta kwanta. Zan ne ya ba ta taimakon gaggawa wanda kuwa har allurar bacci ya mata. Bayan kusan awa ɗaya gaba ɗayansu suna zaune a waiting room na ɗakin da aka kwantar da Zaira. Fadila ce ta ba su labarin abin da ya faru wanda ta tabbatar musu da lallai bata san me yasa ta shiga ruwa ba. Baba wanda ransa ya ɓaci ne ya ce, wallahi Zaira ba ta jin magana. Kin sani cewa kina samun matsala idan kika shiga ruwa, me zai sa ki shiga? Idan ta farka tabbas za mu haɗu da ita. Su anti da momi ne suke ta bashi haƙuri. Zain wanda ya shiga waiting room ɗin riƙe da takardu a hannun shi ya samu kujera ya zauna ya ce, baba, zan ajiye ta a nan zuwa gobe mu gani. Ina tunanin za ku iya komawa gida. Di da Dija kuwa za su zauna da ita amma za ta samu lafiya insha Allah. Ya kalli anti ya ce, anti ki haɗa mata 'yan kayayyakinta da za ta buƙata sai ki ba direba ya kawo mata. Da wannan ne su papa suka yi musu sallama suka tafi. A can kuwa gida kwance yake cikin bargo yayin da jikin shi ya yi zafi sosai. Zazzaɓi ne ya saukar mishi a dalilin ruwan saman da ya sauka a kan shi. Da ƙyar ya lallaɓa ya ɗauko PCM a cikin first aid kit ɗin shi ya sha domin kuwa Mustapha ya tsani allura a rayuwar shi. Shi kan ma mamaki yake yi mutum zai je asibiti a yi mishi allura. Wannan ne yasa da zarar ya ji jikin shi babu daɗi yake saurin shan magani don kar ciwo ya kai shi da kwanciya. Musti kenan, sojoji an ji kunya. Cikin ikon Allah kuwa kafin safe ya ɗan warware. Wajejen ƙarfe 9 na safe ne momi ta shigo sashen shi. Ta tarar da shi kwance kan kujera yana kallon news a TV. Sallama ta ce ta sa shi ɗagowa ya tashi zaune tare da faɗin, momi na kwana. Momi ta karasa wurin shi ta taɓa wuyan shi ta ce, lafiya ya jikin? Ya ce, da sauƙi. Ya haƙuri ban shigo gaishe ki ba. Murmushi tai ta ce, babu komai Mustapha, Furera za ta kawo maka breakfast ɗinka.
Ni zan je asibiti in dubo Zahra, babu lafiya. Zuciyar shi ce ta buga yayin da ya ce, "Subhanallah Momi, me ya same ta?" Momi ta ce, "Wallahi ruwan sama ta shiga. Jiya kuma ta sani sarai a duk lokacin da ta shiga ruwa sai ta kwanta jinya. Na rasa dalilin da ya sa ta yi haka." Tunda Momi ta fara magana kuwa ya shiga tsananin damuwa, domin kuwa ya sani sarai laifin shi ne. Kalaman da ta yi mishi jiya inda take faɗin, "Ko me ya faru da kai laifinka ne yaya Musti, kar ka manta da haka." Jina ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Momi ce ta dafa shi ta ce, "Lafiyar ka kuwa?" Sai ta murya ya ce, "Lafiya ta ƙalau Momi, wani asibiti ne?" Ta ce National Hospital. Ya ce, "Allah ya bata lafiya." Momi ta ce ta yi murmushi ta ce, "Amin Mustapha na, kai ma Allah ya baka lafiya." Bayan Momi ta fita kuwa ya kasa tsaye ya kasa zaune, gaba ɗaya ya shiga damuwa. Jina ya ce duk ita ta janyo hakan. Da ba ta yi stokin a cikin ƙwaƙwalwa ba, ba ta yi tunani ba, to me yanzu yaya zan yi? Ni kuwa na ce zuwa za ka yi ka duba ta. A can National Hospital kuwa wuraren ƙarfe 8 na dare dukkaninsu suna ɗakin da aka kwantar da Zera. Yayin da take cikin bargo idanuwanta a rufe duk da ba bacci take yi ba. Dadi ne yake faɗin, "Ai na ga jikin nata ma babu laifi, bari Zain ɗin ya shigo mu ci." Bane ya ce ai da ya bar ta ta ƙara koda kwana 3 ne, in ya so ya yi ta zabga mata allurai gobe ta ƙara. Cikin shagwaɓa Zera ta ce, "Baba," yayin da aka fashe da dariya. Haka dai suka ci gaba da hirarsu yayin da bacci ya ɗan kwashe Zera. Su Papa sun riƙe suna shirin tafiya ne suka ji an kwankwasa ƙofar ɗakin yayin da anti ta ce a shigo. Cikin sallama ya shigo ɗakin yayin da gaba ɗayansu suka juyo suna kallon shi. Papa ne ya ce, "A'a, soja ne." Zera ta buɗe idanuwanta da sauri ta kalle shi. Sanye yake cikin ƙananan kaya, ya yi kyau sosai. Wani murmushi ta saki yayin da ta ce, "Yaya Musti, ka zo?" Ta yi maganar cikin tambaya. Papa ne ya ce, "Au, dama ba bacci kike yi ba, kina jin mashi." Mustapha wanda ya rasa me zai ce ne ya ga ya ɗan yi mata murmushi sannan ya gaishe su. Anti ce ta ce, "Ya jikinka?" Ya ce, "Da sauƙi anti, na gode." Papa ya ce, "Ban da abinka. Ina ka taɓa ganin mara lafiya ya je duba mara lafiya? Ai da ka yi zaman ka ka huta." Murmushi ya ce, "Ai na warware Papa, Momi da Dadi kuwa sun ji daɗin zuwan nashi. Domin ko ba komai ya nuna ya damu da family ɗin Papa. Fadila wacce take cike da tsananin mamaki ta ce, "Yaya Musti, zo ka zauna." Ba tare da ya ce komai ba ya je ya zauna. Zuciyar Zera kuwa sai bugawa take yi yayin da ta sa mishi ido. Bayan su Momi sun tafi ta ne ta ci gaba da kallon shi yayin da take cike da murnar zuwan da ya yi. A yanzu kuwa ya gama clearing ɗin kokwantonta gaba ɗaya. Ya ce mata hi, ya jikin? Tana murmushi ta ce, "Alhamdulillah, thank you da ka zo, na ji daɗi sosai da ka zo yaya Musti." Daga nan bai sake faɗin komai ba, ya fito wayar shi yana ta latsawa. Ita kuwa idanuwa ta sa mishi, ko sau ɗaya kuwa bai ɗago ba balle ya kalle ta. Fadila da Khadija waɗanda suka dawo daga rakiyar su Papa ne suka shigo ɗakin. Fadila kuwa sai kallon Zera take tana murmushi. Wallet da ta ɗauka ta ce, "Dija, zo mu je ki raka ni in siyo pizza." Ta kalli Mustapha cike da tsokana ta ce, "Yaya Musti, dan Allah ka kula mana da ita kafin mu dawo." Kusan minti 10 da fitan su Fadila ne tari ya sarƙe ta yayin da ta dafe ƙirjinta sosai take ta tari. Ya ɗago kai yana kallonta, da sauri ya tashi ya ɗauko gorar ruwa ya buɗe ya miƙa mata yana faɗin, "Sorry." Tashi ta yi zaune wanda ya yi daidai da faɗuwar hular kanta yayin da kitson kalba da ta yi warware. Tsayawa ya cak yana kallon gashin nata da yadda ta yi bala'in kyau. A ran shi ya ce, "Subhanallah, kyakkyawa da ita haka." Zaira wacce take shan ruwa ba ta ma san yana kallon ta ba. Bayan ta gama sha ne ta miƙa mishi ta ce, "Thank you."
Ko da ya karɓa ya ajiye, komawa ya zauna, bata ankara ba ta ji muryar shi yana faɗin, "Me yasa kika shiga ruwa bayan kin san abin da hakan ke janyo miki?" Murmushi ta ta ce, "Ina tunanin dai ni ma ban sani ba." Kai tsaye ya ce, "To kar ki sake yi nan gaba." Ta ce, "Kai ma kar ka sake." Da sauri ya ɗago kanshi yana kallon ta cike da mamakin abin da ta ce mishi, wanda kuwa kafin ya yi magana ne Zain ya kwankwaso ƙofar ya shigo. Ganin Zaira zaune ne ya yi mamaki sosai har yana faɗin, "Kamar gaske, daga zuwan Romeo ɗin naki har kin warke ko? Dama can pretending kike yi ko?" Zairab ta fashe da dariya ta ce, "Ya Zain, ba shi bane ba fa, wannan yayan sweetheart ɗinka ne, you are in-law." Zain ya kalli Mustapha ya ce, "Oh my goodness, sai yau Allah ya maka haɗu." Mustapha ya miƙe tare da miƙa mashi hannu suka yi musabaha. Sannan ya ce, "Ranar da na je gidanku an ce ka je asibiti, ya kake aiki?" Ya ce, "Alhamdulillah, na ku aikin?" Ya ce, "Lafiya ƙalau." Bayan ya zauna ne Zain ya ƙara saurin Zaira ya ce, "Ya ke ji?" Cikin shagwaɓa ta kwanta jikin shi ta ce, "Good, dan Allah ka yi discharging ɗina, na gaji ta zama asibiti." Yana murmushi ya ja kumatunta ya ce, "Zan yi, akwai allurar ki ta ƙarshe gobe da safe, daga nan shi kenan." Su Fadila ne suka shigo ɗakin, aikuwa tana ganin Zain ta ce, "Sweetheart, ashe ka shigo." Yana murmushi ya ce, "Yes sweetheart, ina kika je ne?" Ta nuna mishi kwalin da yake hannunta ta ce, "Pizza na je siyowa nan kusa, ko za ka ci ne?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa, bari na gama abin da nake sai mu je ofis ɗina." Mustapha wanda yake ta sauraron su yana ta mamaki yadda suke ta zancen su ba tare da damuwa cewar akwai mutane ba. Tunani yake yi yaushe zai taɓa yin haka da budurwa. Gani ne ya miƙe ya ce, "Ni zan tafi." Ya sa hannu a aljihun shi ya ciro cakulet guda ɗaya ya miƙa ma Zaira ya ce, "Sorry, ban kawo miki komai ba, Allah ya ƙara lafiya." Cike da murna ta karɓa ta ce, "Na gode ya Misty." Ya kalli Zain ya ce, "To my in-law, sai da safe, looking forward to knowing you better." Ya ce, "Insha Allah zan zo har gida sai mu ƙara gaisawa." Yana fita kuwa Fadila ta ce, "Na gaskiya abin da ya faru na yi farin ciki." Zain ne ya ce, "Me yake nufi?" Ta kalli Zaira ta ce, "Tabbas ɗan uwana yana son wannan ‘yar uwar taka. Sanin halin shi ya sa ban taɓa tunanin zai zo duba Zaira ba, amma kuma sai gashi ya zo duba ta, shi ma ba shi da lafiya ba." Da sauri Zain ya kalli Zaira wacce take kallon cakulet ɗin da Mustapha ya bata ya ce, "Wai haka ne Zee, kina son shi?" Murmushi ta yi amma bata ce komai ba, gani suka yi. Ta ɓare cakulet ɗin yayin da Khadija ta yi saurin faɗin, "Ci zaki Aunty Zee? Ina tunanin ba kya cin cakulet ko?" Zaira ta rare ta ta ce, "Wallahi sai na ci wannan." Fadila wacce take dariya ta ce, "Dole ki ci. Ai banda yaya Musti ma ya za a yi ya kawo miki. Ya kawo mara lafiya cakulet guda ɗaya?" Zain wanda yake dariya ya ce, "Ba soja ba ne, ai komai nasu daban ne." Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.